Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗan makaho, kashi na 11. Anna ta ci kwalliya wai za ta gidan sakawarta. Ta fita tana karairaya wurin inda ake fakin mota. Kamar daga sama sai ga Zaid. A haƙe yake dan yanzu ya zuƙi world. Ya ce, ke wannan ba rigar talo ba ce? Ta ce a'a. Har yayi gaba ya dawo baya ya ce, don ubanki ba rigar ta ba ce? Uwar waye siyo miki? Za ki gaya min gaskiya ko sai na yanka ki? Da sauri ta ce ara min dai. Don ƙauyen da ya ce cire don ubanki. Jiki na rawa ta ce bari in je ɗaki zan ba ta abinta. Daka mata tsawa ya ce a nan za ki cire don ubanki. Ihu da kwala momi mari ya katse mata hanzari. Ya ja rigar tun daga sama har ƙasa ya dare. Ya finciko ta ya kwaɓe mata rigar tas. Kuka ta fara sosai, ga cin mutunci gashi ya farka rigar. Allah ya so ta da vest a jikinta, amma share-share ne har ana ganin breziyarta. Shefa ta fito hankali tashi tana tambaya Anna me ya faru. Bai fita kansa bai basu agun bayan ya ɗauki farkakkiyar rigar ya saka a bola kusa da shi. Ya hanyar ɗakin shi yana cewa da kuci arziki mu gara kowa ya rasa. Rana har ɗaki ba bai zai tana ta tsine mishi kamar zai araba ki. Shi ko zai ɗin ko a jikin shi. Wata man sai tara ta haifi ɗiyarta mace mai kama da babanta. Sosai aka yi murnar samun ƙaruwa a cikin dangi, balle duk yaran Alhaji babu mace. Dangi daga Katsina da Kano suka yi ta zuwa barka. Hajiya Labi ma babanta a baya ba, ta nuna son jaririyar. Ranar sunan ɗiya ta ci sunan Hajiya Alhaji Abu, wato Halima, amma ana ce mata Mimi. Mimi na da wata 5 autan Hajiya Labi ya dawo daga makaranta da sakamakon shi na masters wanda ya haɗu a Malaysia. Jawad Miskili ne shine autan Umma, ya san baban shi ya aure amma ba ruwan shi da Mansi. Daga gaisuwa shi kenan. Bai iya shiga wurin ta ya zauna kamar da yayin shi ke yi. In dai sun haɗa falo yana mika hannu ya karɓi Mimi dan Mimi son kowa ce. Baya ga nan bai da matsala da Mansi. Wannan kenan. Jaje suka sake mu juna a masallaci. Alhaji Ali ya sake tabbatar da Malam Muhammad kan cewa kar ya damu, shi zai sake gyara bangon gidan. Kamar jiya ta Asiya ta tafi gidan iyayenta, ta bar Labiba da niyyar in 10 ta yi za ta wuce makaranta. Kamar jiya ta sake sanda ta shiga ɗakin Mankas. Ko so ɗaya tunaninta bai fita daga kwakwalwar shi ba. Da murmushi ta ce, ina kwana ya Zaid. Share ta yi cigaba da breakfast ɗin shi. Ta ƙara ta zaman ta bai tanka ta ba. Ta miƙe da murmushi a fuskar da ta ce, ni na tafi makaranta sai na dawo. Duk bai ce mata ba, haka ta fita ta bar shi zaune, ya bi bayanta da ido. Ta tsallaka flux ta fice abinta. Rinsa ido ya buɗe, zuciyar shi na mishi wani irin zugi. Sigari ya ɗauko ya fara zuƙa cikin zafin nama. Washe gari, haka aka sake ruwan saman ginin ya sake rushewa sau uku kenan. Kasancewar lokacin damuna ne kullum sai an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Hajiya Shafa ta ce, Alhaji, wai kake da kuɗin banza? Kaka suke ka ƙara gyarawa. In ban da san banza shi ba zai gyara ba. Kuma su ma ake rufawa asiri, ta tsakar gidansa ake gani. In abin ya dame shi ya gyara, kai ka ƙara gyarawa. Da sauri Alhaji ya ce, ba zan ƙara gyarawa ba. Ai Muhammadu akwai son banza. Ai kuɗin ba a bishiya nake tsinko su ba. In bai gyara ba ruwan shi. Da murmushi ta ce, yauwa Alhaji na. In har ba damuna ta tsaya ba ginin nan ba zai bar rushewa ba. Cewar yaya Muhammad cike da damuwa. To ya za a yi? In ji Anta Asiya. Baban Amira ya ce wallahi ni kunya Alhaji Zaki ma nake ji. A ce duk rushewar da bango yake yi ko so ɗaya ban taɓa gyarawa ba. Ta ce ai ya san baka da shi kar ka damu. Ya ce bari insha Allah zan gaya mishi a bar gyaran haka har sai ruwa ya tsaya. In ba haka ba Allah na duba asara za a yi ta yi. Ana yi yana rushewa. Anta Asiya ta ce eh gaskiya Allah dai ya rufe asiri. A zuciyar Labiba kuwa ba mata so a gyara, ita bata iya zauna a haka ba. Hakan ne zai sa ta ga sanyin idaniyarta. So sai take jin shi a ranta. Yanzu ma jira take baban Amira ya fita, ta baki idan Anta Asiya ta shiga. Ai ko yana fita ta yi sadab sadab ta fada gidan Alhaji Ali. Ba tare da jira ba ta fada ɗakin Zaid wanda daidai yake da fitowar shi daga toilet da red towel a gugun shi. Da sauri ta rantsa idanta, shi ko cikin zafin rai ya finciko ta wurga ta kan gare ya ce, yau sai na ci ubanki. Wallahi yau ba zan daga miki kafa ba. Gadan gadan yayi kanta. In sai ta ba tare da ta ga me yake shirin yi ba. Ta tsorata matuƙa da yanayin shi, idan ta rantsa bakin ta kawai ke motsi. Girgiza kai ya ciro jallabiyar shi ta gado ya zira. Can gefen gado ya zauna yana shafa mai. Jikin ta rawa kawai yake daga inda yake ji addu'ar da take yi. Allah ka tsare da tsarewa ka, Allah ka kuɓutar da ni. Allah ka yafe mishi, na san ba halin shi ba ne. Wani murmushi ya sabace mishi mai kama da takaici. Ita ko ganin shirin yayi yawa ya sa ta dan buɗe ido. Bata gan shi ba, wani idan ta duba gefe. Abin mamaki zaune ta gan shi yana shafa mai. Murmushi ta tare da gyara zamanta. Ta ce har ina na san ba za ka min komai ba. Murya sha, me kika zo yi? Da murmushi a fuskarta ta ce, na zo ganin ka ne. A taƙaice ce, fita. Tashi ta ko a jikinta ta ce, to bari na je, dama ba daɗewa zan yi ba. Na ganka ai. Kallon mamaki ya bi ta da shi, wai ta yaya take a haka? Wulaƙanci ya mata fa, amma dubi ta ko a jikinta. Tsakaninta da Allah babu abin da ya dame ta. Tashi ya sha gaban ta ya ce, "Okay, kina ji ba? Duk ran da kika sake shigo min ɗaki sai na tare yayanki na gaya mishi kullum sai kin zo min ɗaki." Kamar ibe biya ka ta kifta idanuwan da ta ce, "Ashe kenan kullum zaka tare shi ka gaya mishi. Dan ni ba zan ba zuwa ganin ka ba. Sosai nake son ka yayana." Cike da takeici ya ce, "Ha, wai ke ba ki jin nauyin ciwon mutum kina son shi? Wa haka kuke a kudu? Ashe haka matan kudu suke? Kenan a kudu mata ba su da aji, mata ke tallan kansu? To ki saurare ni da kyau. In wannan haukan da yake ne kike kira da su, ki sani ni ba zan taɓa son mace mara aji ba. Ba zan so ballagaza irin ki ba mai tallan kanta.
Macen da zan so ko nan gaba za ta kasance mai aji, mai kunya. Sake kifta idan ta ce, "Ka so ni dan Allah." Da takaici ya ce, "Are you not listening? Maganar da na gama miki kenan. Ba zan taɓa son ki ba dan baki da aji. Ba na son classless person. Kina zuwa ɗakin namiji, wai san dama ko haka kike? Wai san iya adadin mutanen da kike kai kanki wurin su? Tunda kika nuna rashin tsoro a duk abin da nake yunkurin yi miki, wai san ko kin saba? Wai san ko ki yar hannu ce? Da Allah ki fice min daga ɗaki, ki koyi kamun kai, ki zama mace mai aji da hannu zan kawo kaina wurin ki, ba ke ki kawo kanki wurina ba. Kin gane?" Har ga Allah bata ma jin sa, hankalinta na gun yanayin sa. Komai nashi abin burgewa ne. Yanayin shi, yanayin maganarsa, yanayin fushin sa. Ba abin da yake burge shi kamar yadda yake sa hannun daman sa yana murza idan hagun shi. Murmushi cike da fuskar ta tace, "Har raina nake son ka." Da kai kamar ya kashe shi, ya sa hannu ya tura mata kafaɗinta ta gefe ya ce, "Dalla malama, ki fita min daga ɗaki." Ya mata korar wulakanci. Ita ko a jikinta ta yi murmushi ta wuce gida sadaf sadaf. Washe gari ta sake baka idanun Anta Asiya ta faɗa ɗakin shi. Baya nan, bata ji daɗi ba ko kaɗan, ta so ganin shi. Da tunanin shi ta kwana jiya ta kuma tashi da shi yau. Ta kallo ta bi ɗakin hargitse, katifa ta gyara, duk lungu da saƙon ɗakin akwai ganin sigarin da aka sha. Ta buɗe toilet ta ga shi ma datti, ba ta son ƙazanta. Hijabin ta ajiye a gefe ta hau gyaran ɗakin. Ta waiga ta waiga bata ga tsintsiyar shara ba. Ta fita da sauri ta faɗa gidansu. Kasancewar bango ya rushe yasa suka daina zaman tsakar gida. Labiba ta ɗauko tsintsiya da abin kwashe shara da leda Ariel. Share ɗakin ta yi tas, in har aka auna bolar ɗakin Manka sai ta yi tiya 3, kuma ba wanda take ciki ba illa ragowar sigara da kwali-kwali. Baƙar leda ta samu ta juye su tas a ciki. Toilet ta shiga ta wanke tas, ta buɗe wardrobe ɗin, Ghana must go ne. Hannu ta sa ta buɗe zip ɗin daga atamfa da laces sai shadda da yadduka na maza. A ranta ta ce, ji kayayyaki da ba ɗinka ba. A fili kuma ta ce, ko me yasa baya ɗinkawa? Wani tunani ya zo mata. Ta tuna ya ce mata babansu ya hana su karɓar kayan Mansi. In ma ya gani ƙonawa zai yi. Allah sarki, ba halin ɗinka kayan da Mansi ta turo muku. Abin tausayi. Kwashe su tsintsiyar ta koma gidansu. Bencin Eskali. Su uku ke zaune a bencin sai Eskali da ke cikin shagon shi. Safiya ce amma kowannen suna banka ma cikin shayaki, ba su da wata damuwa. Sigari kawai suke zuƙa. Mankas daga gefe yake zuƙar tabar shi. Ganin mota ya ta aje ta inda ta saba aje ta. Ya kalli Stero ya ce, "Ga jarababbaccen ta zo." Baki ɗaya suka bugun da kallo. Miƙewa masta ya ce, "Wallahi warewa zan yi kafin ta iso." Ya tashi yana niyyar guduwa ya ji tana cewa, "Masta, gaban babu ka zan je ne na kaɗa maka na jaki." Cikin tsaya tare da juya yana yaƙin dole. "Na matsu, zan ɗan zagaya ne." Murta sha ta ce, "Zagaya wa uwarka, ban sigarin." Kallon ta ya tsaya yana kallon sigarin da yanzu ya kunna ta. Zai yi asarar ₦10 da ita kaɗai ta rage mishi a duniya ya siyi sigarin. Muryar ta ya ji, "Za ka bani ko kuwa?" Tsake ya miƙa mata karin sigarin, ƙafa ta sa ta murje shi tas. Kafin ta matsa gun Haruna ta ƙwace nashi ta yar akwata. Na ƙarshen Manka sai zuƙa ya busa hayaƙin, cikin faɗa ta ce, "Ka zuƙi uwarka, kuma ita ka busa wa hayaƙi a fuska ba ni ba." Murmushi ya tashi tsaye tare da furta sunanta. "Nene?" Iya ƙarfinta ta saka mishi rankwashi a kai ta ce, "Allah shirye ka Zaidu." Shiru tai dan Masta Haruna da Iskali suka haɗa baki wurin ƙarasa mata magana da ta niyya yi. Na Zaidu bawan Allah ba haka yake ba. Kallo ta bisa da shi, so miliyan ɗin za ta ce haka so miliyan za su ƙarasa mata, saboda magana kenan Zaidu bawan Allah ba haka yake ba. Kullum in dai ta zo to insha Allah sai ta faɗi haka. Murta sha ta ce, "Uwar ku kuke kwaikwaya ba ni ba." Gum suka yi suka ja bakin suka yi shiru. Zama ta kan bencin cike da isa don haka suke kullum. Iskali ne ya fara gaida ta kafin sauran suka gaishe ta hamman kas ɗin. Ta amsa tare da kallon zai ta ce, "Kai dai baka ji ko? Ka ci gaba kar ka fasa wannan bushe-bushen. Kai ko kunya baka ji? Bakin ka yayi baki, dubi ka dan Allah." Kai zai shafa ya ce, "Insha Allah zan bari ne, ki taya ni da addu'a." Kai ar makaryaci, kullum haka kake cewa kuma baka bari. Wallahi zai ka fita ido na, ran da zan tona maka asiri wurin uwarka zaka sha mamaki na. Ka san dai bana tsoron ka ko? Da sauri ya rude ya fara rantsa-rantsi, "Wallahi ne nan mu na bari. Ba zan ƙara ba, da gaske ba zan ƙara ba." Ko a jikinta dan ta san ƙarya ba yau ya fara ta ba. Ta kuma san ba bari zai yi ba, amma ba za ta fasa mishi addu'a ba. Harara ta galla mishi ta ce, "Ka je ka ɗauko abinci cikin mota ko kuwa?" Bai tsaya tunanin yaushe ta ce je ɗauko abincin ba, sai mana fa motar da ya da gudu. Kallo ta Haruna Masta da Iskali ta ce, "Ce muku ba shaye shaye ɓata baki ne ko?" Iskali ce, "Ne nan mu za mu bari." Kamar ta mare shi ta ce, "Dallar famun baki, ba kai ne dan iskan da ke saida musu ba?" Iskali ja baki ya gum. Tsautsayi ya sa Haruna cewa, "Ai daga yau mun bari, ba za ki taɓa kama mu da shan wani abu ba. Kamun shiru ko sai na kwala kanka da bango. Kullum haka kuke cewa, ban ga laifinku ba, tsiniwa ce ke kanku. Ta yaya za ku bari iyayenku na tsine muku kullum?" Masta zai yi magana daidai zuwan Mankas ɗauke da basket, ya girgiza mai kai alamun yayi shiru. Ajiyewa yayi a gabanta, kamshi ya buɗe wurin. Waina ce da miya da ta ji naman miya da ta kwashi. Ta zuzzuba musu a plate, kowa cike da jin daɗi suke ci. Hannu ta daɗe a kirjinta tana bin su da kallon tausayi. Ta san yanayi ne ya sa su halin da suke ciki yanzu. Ta san takeici da bakin ciki ya jefa da yawansu a halin da suke ciki yanzu. Har ran da take son su kuma har ran da take tausayin su. Barin ma zai wanda ta fi so da tausayin shi. Hawayenta ba a kusa suke ba, amma ranar da ta fara ganin Zaid a hali na shaye-shaye sai da ta zama mai da hawaye bayan ta saka an rufe shi asal. A shekarun da suka shuɗe, bayan Alhaji Zaki ya ma Alhaji Habibu wannan akan zuwan ne na gidan shi, Zaid bawan Allah ya tafi da ni na Kaduna. Watan da biyu ta saka daru akan dole sai ya maido da Katsina. Zaid ya amince zai maida ta, amma ya bata sharaɗin ba za ta sake zuwa gidan Alhaji Zaki ba. Bayan Zaid bawan Allah ya dawo da ita, washe gari da safe ta fita, ta yi unguwar Tudun Matawalla akan keke napep.
Daga farkon unguwar ta ga samari 'yan matasa na shaye-shaye. Su kuma waɗannan ba sa tausayin kansu ne suke shaye-shaye da farar safiya? Ne da shiga shar ba shanu wai sai da ta tsaya za ta yi musu nasiha. Saukar ta daga Napep ke da wuya daga wani mai kama da zai na ƙoƙarin kai sigari biyu lokaci guda baki. Da gudu ta ƙarasa wurin tana salati. Su shida ne, daguwa suka yi suna kallon ta cike da tsageranci. Dan makaho ya hau network bai ma gane ta ba. Wanda ya dan taba kafin yake bi da sigari biyu. Da ƙaraji ta ce, "Da kwaran zai bawan Allah, kai ne nake shan sigari da kayan maye?" Banza da ya ci gaba da suburbuɗa sigarin shi yana sake hawa network. A fusace ne ta ce, "Don uwarka ina Kaduna hankali na gunka. Na matsa aka dawo da ni dan kawai na ga halin da kake ciki, ashe kana nan ka zama dan duniya. Kana cikin ƴan banza kana shan sigari. Dan bariki guda biyu kake haɗawa lokaci guda kai ta kadari ko?" Banza ya ƙyale ta. Tiro ya ce, "Kai man kas, dallawa ce wannan ta zo tana mana haushin kare?" Cikin murya ta ƴan shaye-shaye ya ce, "Yiwuwa ma ya santa, ki lalla malama ware." Ran ne da ya mugun ɓaci, bata san lokacin da ƙwalla ta cika mata ido ba. Ran da ya ɓaci, ta wuce ta tsere keke napep ta yi gaba, bata tsaya ko ina ba sai police station. Cewa ta kawo ƙaran jikanta, shaye-shaye suke suna ta'ammali da kayan maye. So take a kira shi a ci uban shi har sai ya tuno ko ita wace. Mota guda aka ba ne bayan ta shiga ta musu kwatance haka ban bencin iskali. Kafin su man kansu fargata na an yi ram da su. Daga inda take take ta faman mita, ni zaka ce ma baka sani ba? Ofisa, ku ci man uwar shi dan Allah. Haka aka yi gaba da su tas aka rufe asal. Kwanan su kafin ne ta koma, lokacin sun jiga ta sun yi la'asar. Sai na ganin ta yi miƙe tsaye, "Ni nake yi haƙuri dan Allah. Hankalin Dalo na can a tashi, bata san halin da nake ciki ba. Ki ce su sake mu." Hararar shi ta ce, "Sakarai, ka san da Dalo ka wofintar da rayuwarka? Har kai dan mitsitsi da kai ka san shaye-shaye. Ta yau sai na gaya ma Dalo ko kai waye. Da daina girmama ka dan kai ba kowa ba ne face dan shaye-shaye, gwara ta ganka a asalinka." Hankalin shi ya tashi ya hau magiya na mata alƙawarin ba zai ƙara ba. Ka gaya musu ko ni wace ce. Da sauri gida kai ya ce, "Wallahi na gaya musu, na gaya musu ke kakata ce." Ta kalle su ta ce, "To don uwarku sunana ne. Ku bar shaye-shayen, in na sake zuwa na gan kuna shaye-shaye, sai na sa an ƙara kama ku." Da sauri suka fara rantsuwan sun daina ba za su ƙara ba. Haka ta saka aka sake su. Wani zuwan da ta sake yi ne ta iske su a gidan jiya, wato ba su bari ba. Ta zage su tas, ta rankushi kan Mankas ta juya cikin motar gidan Lema. Ya zama da duk zuwan da za ta yi danganin Z, a nan bencin eskali take tare da shi. Ranar ko ta zauna a bencin eskali ta ce, "Don uwarku ku zo ku bar labarin ku duka, ta yaya kuka fara shaye-shaye?" Da Haruna ta fara sai Tero, Master, Eskali, Gayu, Bararo da Big Loma. Dukansu sun bata tausayi, kowa da irin labarin shi. Wanda kusan dukansu suna da irin matsalar Z, wato matsalar matar uba. Yawancinsu matar uba ce sula fara shaye-shayen su. Nene ta tausaya musu, ta musu nasiha, ta nuna musu su ma 'ya'ya ne. Alƙawari suka mata sun bar shaye-shaye, amma ina sam ba alamun dainawa. Nene ba ta ƙya musu, haka take jin su a jiki. Ba kullum take zuwa ba, takan daɗe bata zo ba, amma in za ta zo da safe take zuwa, kuma za ta dafo abinci mai rai da lafiya. Ta zauna cikin su ci, ta kwashi kwanon da ta tafiyar ta gida. Duk zuwa sai ta yi faɗa da su, amma hakan bai hana ta sake zuwa in ta samu dama. Ba wanda bai san Nene a cikin bencin iskali. Gashi sun santa, in dai kana zuwa bencin iskali to ka san Nene. In ma yunwa ta koro sai su zo bencin iskali, su zauna su yi ta addu'a Allah ya kawo Nene da abinci. Santi Haruna ke yi ya ce, "Wai ne na siyo wai nan kika yi?" Murar ta sha ta ce, "Uwar kake saidawa?" Haruna ya ce, "Daga tambaya?" Ne ta ce, "Daga amsa?" Don wulakanci tun asuba nake aikin wainan nan zaka ce siya ne. A ka manta. Zai da dariya ya ce, "Ne mun gode ƙwarai, kar ma ku gode ɗan tananiya, Allah shirya ka wallahi." Ba haka zai bawon Allah yake ba. Saruna suka ƙarasa mata, sun san next statement ɗin suka ce, "Uwarku kuke kwafa." Duk suka kwashe da dariya har ne. Wato kun ɗauke ni kaka, to ni ba kaka ku bace, uwarku da ubanku ce, dan duniya ba ku da mai son ku sama da ni. Baki suka haɗa suna, "Wallahi gaskiya dai sai ne Allah ya kare mana ki ya ja kwana." Dariya ta ce, "Allah ya shirya ku." Haka suka raka ta bakin mota suna jiran ta ba su wani abu, duk da sun san da wuya ta ba su. Ta ce, "Kun dai san ko sisi ba zan ba ku ba ko? Ba zan ba ku kuɗi na ku ƙona ba, sai Allah ya kuma mun dawowa." Haba ne ai mun bari. Bata tsaya amsa su ba ta shige mota ta rufe. Zai dai buɗe da yan gurin ya saka basket suka ɗaga mata hannu, direba ya ja suka wuce. Zai daga nan ya wuce gida, straight cikin gida ya nufa. Ɗakin Dalo ya kwankwasa kafin ya shiga da sallama. Gaida shi dai da ina kwana yaya. Da fara'a ya amsa ta yace, "Yanzu ne na taɓa unguwan nan." Fara'ar Dalo ta faɗa da ta ce, "Haba, shi ne baka kira ni mun gaisa ba?" Murmushi ya ce, "Tana gaida ki, kin san dai kika fita baba zai dake ki. Rannan da nace ta shigo ku gaisa baba ya manta da ita, cewa tai a agara ta tsaya a waje, dan in ta shigo baba ya mata wata magana bugun tsiya za ta mishi." Dalo ta bashi da dariya ta ce, "Yanzu sai ta bigi baba?" Zai yi hanyar ƙofa ya ce, "Tab, ko ni ma sai da aka rankushe ni yanzu." Dariya suka yi fita daga ɗakin yayi baskotas. Gaban shi ne ya faɗi lokacin da ya ɗaura kafar shi cikin ɗakin, komai ya canza, ba haka ya bar ɗakin ba. Da sauri ya faɗa toilet, ba abin da ke tashi sai kamshin Ariel. Waye gyara mishi ɗaki? Waye wanke mishi toilet? Da sauri ya fita don komawa cikin gida. Inda ya bar Dalo can ya iske ta. Kallon shi ta da mamaki ta ce, "Ya dai yaya?" Rasa abin da zai ce yayi. "Dalo, na ce ke kika gyara min ɗaki bayan na fita?" Sadiya ta girgiza kai ta ce, "A yaya, me ya faru?" Dan jimiye yana tunani kafin ya ce, "No, karki damu," tare da fita. Ɗakin ya kuma yana tunani mai tsawo.
Wace ce ta gyara mai ɗaki? Ko Yasmin ce? Duk ita kaɗai ce ke mishi wannan karambanin. Amma iya sani Yasmin bata zo gidan ba tun wata 4 da suka wuce. Waye zai mai haka? Who could have possibly done this? Idan shi ya kai ga gidan Malam Muhammad, da sauri ya girgiza kai yana faɗin, "Kai, no, a'a, gaskiya ba ma ita bace. Ta yaya ma za a yi zargin ita ce? Ba ita bace." Baya son yadda, ya tabbata ta yi zuciya da kuwar wulaƙancin da ya mata jiya. Baya tunanin za ta taɓa dawowa har ma da farar safiya nan ta mishi gyara haka. Hannu ya sa na murza idon shi, murya ta ji tana cewa, "Ya Zaid, har ka dawo?" Firgigi ta yi kafin ya tsira mata ido yana mamakin ta. Fuska ɗaure ce, "Ke ce kika shigo min ɗaki?" Ƙarasuwa ta cike da fara'a ta ce, "Eh wallahi, na zo baka nan shine na ga ɗakin yayi kaca-kaca, shine dan share." Murya shi ya ce, "Wa ya saka ki?" Murmushi ga fuskar ta ɗan kalle shi. Na ce, "Wa ya saka ki sharar? Ni na saka ki gyaran ɗaki? Dan me za ki gyara min ɗaki? Ni mijinki ne? Kar ki sake shigo min ɗaki. Ke wace irin mara aji ce? Bayan tallar kanki da yake haɓo ta yake wa samari? Lalle kam ajinki ya zube. Ko da yake ba ajin balle ya zube." Hannu ta sa a baki ta mishi alama da ya shiru. Menene abin tada jijiyoyin wuya? Akan me kake ihu? Saboda na maka shara? To kwantar da hankalinka masoyi, ba zan ƙara ba. Zan nemi izinin ka kafin na maka shishshigi. Kai ba mijina ba ne, amma ina fatan wata rana za ka kasance miji a gare ni. Lokacin zan share ko ina ba tare da na nemi izinin ka ba. Zai da yi shiru don ta gama kashe shi da mamaki. Ba ta zuciya ba ta fushi. Me zai da zai sa ta rabu da shi? Tsaki ya sa hannu aljihun dogon jalabiyar shi baka da ke hange. Sigari ya ɗago cinna mata wuta. Labiba bata iya da bashi mamaki ba, ta tako kusa da shi ta zare sigarin hannun shi. Girgiza mai kai. A gari ina da asma, bana son hayaki. Ina tafi sai ka sha abin ga kaji masoyi. Kamar ya ihu don haushi da takaici. Wai me zai mai yarinyar nan ta rabu da shi ne? Ko yayin da din zai samu ya gaya mishi yadda take bibiyar shi. Kila shi ya tsawatan mata. Amma a'a, ba zai yi haka ba. Ya san tarihin gidansa, ya san dalilin da ya saka aka bar ta zuwa karatu Katsina. Ba zai so zama silar ɓata wata da wanta ko mahaifinta ba. Gwiwoyin shi ya sa ƙasa tare da haɗe hannayen shi duka biyu ya ce, "Dan Allah Bibs, dan girman Allah kake ƙara zuwa min ɗaki. Na haɗa ki da Allah. Ina ji miki abin da zai faru a duk ranar da aka ganki a ɗaki na. Wai ba ki tunanin wata rana a ganki a nan? Wallahi people will have other impression. Ki cece mu duka." Murmushi bai kauce wa fuskar ta ba ta ce, "Wani ka durƙusa a gabana tunda ba zuwa maka ɗaki? Ni ma bara da durƙusa mu dawo daidai. Tsaya ka ji maganar gaskiya. Wallahi billahi har raina nake son ka. Ina matuƙar son ka sosai nake son ka. Wallahi a cikin zuciyata ina wahala in ban ganka ba. Zugi zuciyata ke min in har ban ganka ba. Ban taɓa jin son wani abu a raina kamar yadda nake jin son ka ba. Za ka ga kamar na matsa maka, amma wallahi son gaskiya ne. Samun mai son ka abin alfahari ne. Ina son ka, kamar uzuri kamar izini na cigaba da son ka." Sosai maganganun da suka kashe mishi jiki. Zama ya dirshan a ƙasa tare da limsa idanun shi. Wani irin yanayi yake tsintar kanshi a ciki. A hankali ya buɗe idon shi ya zuba mata su. Sai fama murmushi take yi. Ya ce, "Ki fa ƙyale ni, ni ba na son ki, I have a girlfriend." Irin zaman da ya ta yi, da murmushi ta ce, "To ya ce maka ina son zama budurwarka? I don't want to be your girlfriend, I want to be your wife. Ban damu da wanda suke son ka ba ko kai kake son su. Abu ɗaya na damu da shi shine ina son ka. Kuma zan ci gaba da son ka ko ba tare da amincewarka ba, kamar uzurin wannan." A duk lokacin da za ta buɗe baki ta yi magana, to insha Allah sai ta kwance mishi duk wani nuti na jiki. Sai ta kashe mai jiki. "Yaya sunanta?" Ya kalle ta da mamaki, ta ce, "Ita budurwar taka." Tana ganin tantanin makwallatan shi yayi sama da ƙasa kafin yi magana ya ce, "Yasmin." Tashi ta tsaye kan kafafunta, ta ɗauki wayar da ke kan gado ta yi dialing lambar ta. Ya ko shiga, ta duba lambar, ta ajiye waya a inda ya ɗauke shi duk yana aikin kallonta, ta kalle shi sosai. "Bata kai ni son ka ba." Ya ɗago sosai don kallonta, jinjina mai kai ta ce, "Yasmin bata kama kafata a son ka ba. Ni ina son ka kuma ba zan daina son ka ba. Ka roƙe ni kan na bar shigo maka ɗaki, ka yi haƙuri ba zan iya ba. Na ɗauki namba ka, zan dinga kiranka a duk lokacin da nake buƙatar son jin muryarka. Kuma dai ga namba ta nan. Zaɓin ka ne kai saving ko kai. Ni dai zan dinga kiranka. Ka ji daɗin ranar yau ka ji masoyi. Ina maka son so fi sabilillahi." Juyawa ta tafi abinta, ta bashi da mugun mamakin ta. Tambayar da shi kanshi zai so ya amsa ma zuciya yake ma kanshi. Ta yaya take haka? Why is she like this? She is too blunt. Oh Allah. Ita kamar makauniya, wai bata ga shi dan iska ba ne? Bata ga bai cancanci soyayyarta ba? Ko kawai ita ta makance da san shi? Shin bata hango rashin dacewa su ba ne? Ita bata san ya kamata ba ne? Bata san ya kamata ta nisa da shi as far as she can ba? Wai har ta ma fara fatan auren shi. Tsaki ya ce tana da hauka. Sigarin da ta ajiye ya ɗauka ya cinna ma wuta, ya fara banka ma cikin shi hayaki. Yana cikin banka ma cikin shi wuta wayar shi ta ringing. Ɗauka ya kalli mai kiran, tsaki ya gami da ɗora waya a kunne. Da muryarta mai daɗin sauraro ta ce, "Hello masoyi." Lumshe ido ya buɗe ya ce, "Waye?" Yana jin sautin murmushinta ta ce, "Sunana Labiba Ahmad kuma ina son ka." Jiya kamar yayi ihu. Da ta san yanayin da take saka shi a duk lokacin da ta furta kalmar so a gare shi, da ta rage faɗa ko kuma ta bar faɗa ga baki ɗaya. "Ka ɗan fito wajen ɗakin ka." Kamar yana kallon ta ya ce, "Menene?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Dan Allah masoyi ka fito ƙofar ɗakin ka, wani abu kawai za ka gani." Kamar ba zai tashi ba ya tashi da ya fita. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da kowa kuma da Allah inda zan kamo kashi na 12.
Ku ci gaba da kasancewa ta Tsakar Gida, ku ci gaba like, comment, ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.